تعالى نحمده. Ya kuce in fara kuma minti ɗaya. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 10 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 6 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu ko muka fara karatu a cikin littafin nan mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na biyu wanda muka fara ɗan takaitaccen bayani akan tarihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ba zai yiwu ba mu iya faɗaɗa magana akan Ibn Taymiyyah ta kowane ɓangare da abubuwan da ya kamata duk a ji ko a faɗa game da shi, saboda al'amarinsa wato yana da faɗi ƙwarai da gaske. Rayuwarsa gaba ɗaya cike take da gwagwarmaya da faɗi tashi tun sanda ya taso ya fara fahimtar abubuwa har zuwa mutuwarsa. Saboda haka babu wani lokaci da Ibn Taymiyyah ya kasance ba cikin wani wata gwagwarmaya ba da ainihin faɗi tashi wajen ganin an samar da gyara a cikin al'umma. Saboda haka irin mutumin da ya yi rayuwa irin wannan, to zai wahala a cikin ƙanƙanin lokaci a iya bayanin rayuwarsa gaba ɗaya, sai dai a faɗi wani abu, wasu abubuwan kuma a hankali ana ji kaɗan-kaɗan, da haka da haka har za a ji abubuwa da yawa. Amma kamar yadda muka faɗa, Ibn Taymiyyah mutum ne da tun wancan lokaci har zuwa yau ana ta rubutu a kansa, rubuce-rubuce a kansa har zuwa gobe ba a gama ba. Saboda haka kaga ashe ko da mutum ya faɗi wani abu a yanzu, gobe zai ci karo da abubuwa waɗanda bai faɗe su ba, bai ma san su ba. Kamar yadda na gaya muku, wasu masu bincike sun yi ƙoƙarin su tara dukkan inda aka yi bayanin tarihinsa, suka tara suka rubuta. Bayan ɗan lokaci kaɗan suka ƙara gano akwai wasu da yawa waɗanda ba su gansu ba a baya, suka dawo suka rubuta takmila. So saboda haka sai dai mu ɗan yi takaitaccen bayani, sauran kuma a hankali a hankali mutum yana ji. Ibn Taymiyyah, kamar da muka faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya tashe shi a lokacin da ya tashe shi domin samar da gyara a cikin addini. Saboda yana ɗaya daga cikin mujaddidai da aka yi a bayan ƙasa waɗanda suka jaddada addini bayan addini ya shiga wani tasko, ya shiga wani hali mawuyaci ta fuskoki daban-daban. Ibn Taymiyyah ta kowace fuska ya yi ƙoƙarin ya ga ya samar da gyara, ya yi ƙoƙarin ya samar da gyara ta fuskar aƙida, abin da ya shafi aƙidun mutane, ƙudurinsu, alaƙarsu da Ubangiji, wanda wannan shi ya fi ɗaukan hankalinsa kuma shi ya fi kwasar kaso mai tsoka na ainihin rayuwarsa. Ya yi gwagwarmaya wajen ya ga cewa an samar da shugabanci na adalci a cikin al'umma. Ya yi gwagwarmaya wajen ya ga an tsabtace halayya, mutane sun zanto masu kyawawan ɗabi'u. Ya yi gwagwarmaya wajen ya ga ya ba wa addini kariya daga ƙungiyoyi daban-daban, musamman wasu ƙungiyoyi waɗanda ba na musulunci ba, irin falasifa, irin nasara a wancan lokaci da sauransu. Hakanan ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya raba wasu da gurɓatattun tunani, musamman ma waɗanda aka samu daga wasu karkatattun ƙungiyoyi Waɗanda suka daɗe suna tasiri a cikin ƙwaƙwalin jama'a. To ya yi gwagwarmaya ta fuska daban-daban. Sannan kuma a karan kansa mutum ne salihi, mutum ne mai gudun duniya, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai kyawawan ɗabi'u, mutum ne mai sauƙin hali, mutum ne mai karamci ƙwarai da gaske. Karamcin Sheikhul Islam Ibn Taimiyya wani abu ne da ya shahara, mutum ne mai karamci. Kuma kamar yadda Ali Ibn Umar al-Bazzar, almajirinsa Abu Hafs, yake cewa karamcinsa ba karamci ne na takallufi ba, ba wai matsawa kansa yake ba, haka ɗabi'arsa take. Abubuwan da yake yi na karrama mutane, na kyautatawa mutane, ɗabi'arsa ce haka, ba wai matsawa kansa yake ba. Ka san akwai wanda zaka ga yana karamci amma takuruwa yayi, ba yadda ya iya, an sa shi a kwana. To za ka ga watakila yayi abu amma ba wai dan zuciyarsa tana so ba. A shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah karimi ne, kuma karamcinsa ɗabi'a ce, wato haka Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi. Yake cewa la yatatabba'uhu wa la yatasanna'uhu bal huwa majbulun ala dhalik. Sannan yake cewa Ibn Taymiyyah bai taɓa zaunawa ya tara kuɗi ya riƙe ba, duk abin da yake da shi na buƙata ne, ko buƙatar kansa ko kuma buƙatar waɗanda suke tare da shi, buƙatar almajiransa ko kuma buƙatar jama'a. Duk sanda aka zo aka yi masa aka tambaye shi wani abu, kamar yadda shi wani almajirin nasa yake faɗa, Albazzar a cikin Alamul Aliyya, yake cewa ba a taɓa zuwa aka roƙe shi wani abu ba yana da shi kuma bai hana, ko menene aka roƙe shi zai bayar. Duk wani abu zai wahala wani mai mabukaci ya zo ya ce da shi ga bukatarsa, in ji almajirinsa, yana da wahala ya bashi ya tafi haka nan ba komai, ko da ko ba ya da wani abu. Ya ce kai ta kai ma wani lokaci idan ba ya da abin da zai bayar, sai ya cire wani abu na tufafinsa da ke jikinsa sai ya bayar, saboda kada mutumin nan ya tafi abin nan. Ya ce wannan kuma abu ne da ya shahara, mutane sun san wannan. Har yake kawo wata kissa da wani malami makarancin Alkur'ani yake bayarwa, yake cewa wata rana yana zaune a majalisin Ibn Taimiyya, ana zaune sai wani mutum ya zo ya yi sallama. Da ya sallama sai Sheikhul Islam ya ɗaga kai ya kalle shi, sai ya ga alamar buƙata tare da shi, domin ya gan shi ko rawani babu. Ka san wancan lokaci rawani alama ce ta kamala, a ga mutum da rawani, ba wai sai malami ba, duk kowa ma rawani yake, da malami da wanda ba malami ba. To saboda haka sai ya gan shi ba rawani. Tafiya ba rawani alama ce ta babu muru'a tare da mutum, babu, ba mutum ne mai kiyaye mutuncinsa ba. Don ga babban mutum kamili yana tafiya a gari ba hula, kaga ai za a yi ta mamaki, a ga a ce ga babban limami amma a gan shi a kasuwa yana yawo ba hula, kasa za a ce kai lafiya kuwa? To saboda haka tafiyar ba hula ba rawani a wancan lokacin suna ɗan ganin akwai matsala. Saboda haka Ibn Taymiyyah na ganin shi ba rawani, sai ya cire rawanin kansa ya tsaga biyu, sai ya bashi ya naɗa shi, kuma ya naɗa rabin, ya naɗa sauran, ya naɗa sauran, domin shi ne abin da zai iya a lokacin. Babu wani abin da zai iya cirewa, ƙila rigar da yake jikinsa guda ɗaya ce, ba zai iya cirewa ya bashi ba. Kuma abin da ya lura da buƙatarsa ita ce rawani, kuma rawani shi ne wanda in ana iya raba shi biyu, sama irin rawanin su wancan lokaci yana ɗan girma. Saboda haka ya raba rawanin biyu, ya ɗau rabi ya bashi rabi. To kaga wannan alama ce da take nuna cewa mutum ne wanda yake yana da karamci ƙwarai da gaske. Yake cewa wata rana yana tafiya a hanya, sai wani daga cikin mabukata sai ya haɗu da shi. Sai Ibn Taymiyyah ya kalle shi, sai ya ga alamar buƙata tare da shi, kuma a lokacin ba abin da Ibn Taymiyyah zai iya bashi, sai ya cire ɗaya daga cikin tufafin jikinsa sai ya bashi, ya kuma bashi haƙuri cewa ba wani abin da zai iya bashi sai wannan. To irin wannan karamci, karamci ne na ɗabi'a, ba kowa yake iya samunsa da wannan ba. Ina tunawa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama. Ya yi suna akan wannan, kuma waɗanda suka san shi suka mu'amala da shi sun san wannan.
Wato shine wanda in ya taho da kaya a hannu, Malam Musa Hussaini Madabu, Allah ya ji kansa da rahama, yana gaya mana shine mutumin da zai zo da kaya a hannu ya riko, idan aka tare shi aka karɓi kayan, ba zai ƙara tambayar ba ina kayan na suke. To sai miyagu in ya zo sai a karɓi kayan, sai a yi kwana. In wani ya zo ya kawo taimako, in wani daga cikin gurin ya karɓa, to ba zai sake tambayar ba ya karɓa, sai a dawo ana wa aka ba taimakon nan, a rasa ma waye. Sannan kuma ya zanto yana daga cikin halayensa, idan ya sa kaya, ya sa tufafi, ka gani ka ce sun yi maka kyau, in ya shiga gida sai ya cire ya sako a leda ya zo baka. Sai da aka kafa doka, mutane kuma sai suka ga da ya sa kaya sai wani kai malam kayan na sun ba kyau. To sai da aka yi doka kada wani ya ƙara ganin wani abu a jikin malam ya yaba, saboda yana hawa sama zai dawo da ɗauko a leda ya ce to na baka. To irin wannan karamci ne kuma ɗabi'a ce. So idan ana ba da labarin irin abin da Ibn Taymiyyah yake, ba za ka yi mamaki ba. A kurkusa mun ji wannan, duk da ba mu gani da idon ba, amma mun ji daga amintattu waɗanda suke ba mu labari. Saboda haka babu mubalaga a cikin wannan. Yana cewa baya dacewa a tambaye hatta littafansa. Kaga shine abin da ya fi komai wahalar malami ko ɗalibin ilimi ya ɗauka ya bayar, yana da buƙatarsa. To shi baya ganin dacewar a tambaye ka littafi ka hana. Albazzar yake cewa wata rana wani ya zo tambaye shi littafi, ya ce duba cikin littafai na, ɗauki wanda ya maka. Ya duba sai ga wani mushafi an saye shi da tsada, ƙur'ani ne an tsaye shi da tsada, watakila saboda irin rubutun da aka yi masa. Kawai mutumin da sai ɗauka. To shine sai malaman suke, sauran almajirai suke cewa ka gani yanzu ka mashi ya ɗauki abu kuma zuwa zai sayar ya karɓi kuɗin. Ya ce to ai bai yiwa ya tambaye ni in hana shi, kuma ni na ce da shi ya ɗauki abin nan. Ya ce ba yiwa in hana shi. Saboda haka shi a gurinsa yana ganin ba daidai ba ne a tambayi ɗalibin ilimi littafi ya hana a zamaninsa, amma a zamaninmu za mu hana. Saboda a zamaninsa duk wanda ya tambaye ka ka bashi, to zai tsaya karanta kuma za a amfana da shi. Amma a nan in ka buɗe bayarwa, wani kana bashi ya je ɗan buɗe shafi ɗaya biyu zuwa zai aje, kuma ya ta karɓowa yana kwalliya a gidansa. Mai amfani kai ya raba ka shi, shi bai karanta ba. To shi yasa Zahabi yake cewa yana da karamcin da shi bai taɓa ganin irinsa ba. Zahabi a cikin Zailu Tarihin Islam ko Zailu Siyar A'lam an-Nubala yake cewa hadha kullihi ma'a ma lahu min al-ƙarami alladhi lam ushahid mithlahu. Shi ya ga karamcin da bai taɓa ga irinsa ba. To haka nan in ka dawo wajen jarunta, Ibn Taymiyyah jarumin gaske ne, ba a san shi da tsoro ba, ba a san shi da tsoro ba. Yana daga cikin abin da yake cewa babu wani wanda zai ji tsoron wani ba Allah ba sai idan akwai cuta a cikin zuciyarsa. Yana cewa lan yakhafa ar-rajulu ghayra Allah illa li maradin fi qalbihi. Ba zai yi wani ya ji tsoron wani ba Allah ba sai in akwai cuta a cikin zuciyarsa. Ya ce wani mutum ya kai wa Imamu Ahmad koke na cewa yana jin tsoron wani shugaba daga cikin shugabanni masu mulki, ya ce yana jin tsoronsa. Sai Imamu Ahmad yake cewa lau sahahta lam takhaf ahadan, da lafiyar kalau ba za ka ji tsoron kowa ba, alamar kana da ɗan ciwo a tare da kai. Wato saboda zuciyarka in ta dake Allah kawai kake jin tsoro, ba wani abu wanda zai firgita ka. To shi yasa dukkan wata rikita-rikita da ta taso a lokacin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sawa'un rikita-rikita daga janibin Nasara ko daga janibin Tatar, to za ga Ibn Taymiyyah a tsaye kusan duk inda ya je, shi kusan shi yake jagorancin musulmi, shi yake sawa su samu sabati, su samu jajircewa da kafewa.
Zai riƙa yi musu alkawarin za a yi nasara, dukkan fafatawa da za a shiga to zai ta ƙoƙarin kwantarwa da mayaƙansa hankali, mayaƙa hankali, yana nuna musu cewa su yi haƙuri, za a yi nasara, wanda wannan zai sa nutsuwa ta sauka a cikin zukatansu, kuma ƙarshe a yi nasara. To haka Ibn Taymiyya ya kasance, mawaƙif da suka nuna rashin tsoronsa suna da yawa. A cikin irin wannan takaitaccen bayani ba zai yi mai ta kawo su ba. Bazzar yake cewa wata rana wani ya kai ƙaransa gurin wani mai mulki, sarki Almalikun Nasir Muhammad ibn Qalawun, ɗaya daga cikin sarakunan wannan lokaci. Sai ya sa aka kirawo Ibn Taymiyya, aka kawo shi gaban Ibn Taymiyya, zo ya zauna gabansa, sai yake ce masa: an ba ni labarin cewa mutane suna maka biyayya, wato kana da mabiya da yawa cikin mutane, kuma an gaya min cewa so kake kai min juyin mulki ka ƙwace mulki na. Shi abin da ya dame shi kenan. Ibn Taymiyya bai dame sa mulkin sa ya dame shi. Saboda haka an ce kana da mabiya, mutane na maka, suna jin maganar ka, an kuma gaya min mulki na kake so ka kwata. Ibn Taymiyya sai kamar bai ji ma me yake faɗa ba, yayi buris ya banza da shi. Bayan ya gama maganarsa a cikin nutsuwa, Ibn Taymiyya ya ɗaga muryarsa yake cewa: ni ne zan yi hakan? Ma'ana ni ne zan nemi mulkinka? Sai yake ce masa: wallahi inna mulkaka wa mulkal mughal la yusawi indi filsaini. Yace mulkinka da mulkin Mughal, Tatar kenan, yace bai kai sisin kwabo ba a wajena. Wato ni mulkinka in za a kasa shi sisi ba zan saya ba, in aka kasa na Mughal sisi ni ba zan saya ba. Wato yana so na masa cewa shi ba mulki yake so ba, mulkinsa bai da wata kima a wajensa. Shi wannan shi ne rajulu daula. Ibn Taymiyyah rajulu umma ne, shi ne al'umma ne, ba ya da wasu iyakoki. Shi mulkinsa yana da iyaka. Idan a Dimashq yake wannan magana, na'ibus sultan ne a Dimashq, mulkinsa bai wuce Dimashq ba. In a Masar ne, bai wuce Masar ba. Shi wannan Muhammad Mukallau cikin sarakunan Mamalik ne wanda suka yi sarauta a Masar, wanda waɗannan kuma ƙasashe irin su abin da duk suna ƙarƙashin abin nan ɗinsu. Saboda haka mulkin ka bai wuce iya nan ba. Shi ko Ibn Taymiyya kalmarsa ba inda bata shiga ba a duniya. Saboda haka faɗarsa ya faɗa a ji ba iya nan ta tsaya ba, kai shi kuma wannan ya faɗa a ji iya inda mulkin sa yake. To daga nan sai wannan basarake sai ya murmushi, ya yi murmushi, sai ya ce: wallahi gaskiya ka faɗa, ai wanda ya kawo ƙaranka yanzu na fahimci ƙarya yake. To daman shi tashin hankalinsa kenan, a ce za a ƙwace masa mulkinsa. Saboda haka yana da kwarjini, yana da kuma dakiya da rashin tsoro, wanda shi ma Zahabi yake cewa: hadha kulluhu ma kana alaihi min ash-shaja'ati al-mufrita allati yudrabu biha al-mathal. Tare da kuma yana da jarunta ta a zo a gani wacce ake misalinta, ake ba da labarinta. Yake cewa: wa amma shaja'atuhu fa biha tudrabu al-amthal. Jarintar Ibn Taymiyyah jarinta ce da ake ba da labarinta, ake misalinta. Wa bi ba'dha yatashabahu akabir al-abtal, da wani ɓangare nata ne jarumai suke kwaikwayo, wani ɓangare nata na jarumtarsa. Saboda haka dan ya tsaya gaban mai sarauta ko gaban wani alkali ko gaban abin nan ya faɗi kalmar gaskiya da yake ganin ita ce gaskiya, wannan baya tayar masa da hankali. Saboda haka yana da wannan. Sannan kuma baya ga wannan, mutum ne mai tawalu'u, yana da tawalu'u kamar yadda suka ce, yana da tawalu'u, sauƙin kai ga babba da ƙarami, da mai wadata da mara ish talaka, kowa yana mu'amalantarsa da girmamawa. Sannan ga mutanen da suke neman ilimi a wajensa, mutum ne da baya ƙosawa, sun ce baya ƙosawa da tambayar mai fatawa.
Za ka zo ka tambaye shi da sakin fuska, zai baka ansa ba tare da ya ƙosa ba. In mutum ya zo yana masa tambaya, sai shi mutumin ya gaji ya tafi, amma shi ba zai tafi ya bar shi ba. Kuma kowane ne, babba ne ko yaro ne, mace ce ko namiji ne, ɗa ne ko bawa ne, malami ne ko ami ne, gama gari, ɗan gari ne ko baƙo ne, zai fuskance shi an sa masa tambayarsa ba tare da ya yi kalmar da za ta sosa masa zuciya ba ko kuma ya sa shi cikin kewa. Saboda haka zai ba shi ansa gwargwadon yadda zai fahimci tambayarsa, ya fahimci jawabinsa. To yana da wannan tawalu'un da ake ba da labari a kansa. In kuma aka zo ta ɓangaren ibadarsa, shi kuma wannan haddith wala haraj, haddith wala haraj, ka faɗi abin da kake ganin na ibada, kakka damu. Ibn Taymiyyah yana da wannan. Mutum ne a Bazzar yake cewa qalla in sumi bi mithlihi, irinsa irinsa da ake jin labari masu ibada kaɗan ne. Yace li'annahu kana qad qata'a julla waqtihi wa zamanihi fihi hatta innahu lam yaj'al li nafsihi shaghilatan tashghaluhu an Allah ta'ala. Yace gaba ɗaya lokacin sa ya sa shi cikin harkar ibada, ya zanto babu ma wani abin da yake shagaltar da shi, babu wani abin da yake shagaltar da shi daga Allah subhanahu wataala. Ma yuradu lahu la min ahlin wala min malin, babu iyali, babu wata dukiya da ya tara yake ƙoƙarin tarerayarta kar ta wargaje, kar ta watse. Wa kana fi laylihi mutafarridan an nas kullihim, in dare yayi zai tafi ya koma shi kadai ya kadaita, khaliyan bi rabbih, ya kadaita da ubangijinsa. Dari'an, yana mai mayar da, yana mai kaskantar da kai ga Allah, yana mai yawan tilawar alqur'ani, yana ibadu daban-daban, ibadar dare, sallah, qiyamul layli, istighfari, ibadar rana, azumi da sauransu. Yace haka zai cika dare yana ibada, sannan ya zo lokacin asubahi, ya zo alfijir yake to ya zo masallaci tare da mutane, ya yi tahiyatul masjid. Ya ce wa kana idza ahrama bis salati takadu tatakhalla'u qulubu li haibati ityani bi takbiratil ihram. In yayi harama sallah, yadda zai yi kabbara harama din, in kana gurin sai gaban ka ya faɗi, irin haibar kabbara harama. Ya ce mutum ne jahwari sau, kana jin yadda kabbara harama ɗauka ko wasu makiya ne suka abin nan, suka kawo ɗauki ko hari. Ya ce idan ya shiga sallah tarta'idu a'da'uhu, jikinsa sai riƙa makarkata saboda tuno haibar ubangiji, domin a lokacin ya shiga hadaratul ula, yana ganawa da ubangijinsa, saboda haka jikinsa sai riƙa makarkata. In yana karatu kuma ya muddu bi qira'atihi sautahu, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sifanta karatunsa, yana jan madda inda take. To haka Ibn Taymiyyah yake yi, kama sahha fi qira'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ruku'uhu wa sujuduhu wa intisabuhu anhuma min akmali ma warada fi salati al-fard. Da ruku'unsa da sujjadarsa da tsayuwarsa bayan da tsayuwarsa ta kafin ruku'u da ta bayan ruku'u da ta dagowa daga sujjada, yace yana yin ta da kamalar da aka sani ana yin sallar farilla. Ce wa kana yukhaffifu julusahu litashahhud al-awwal khiffatan shadida, tahiyar farko baya tsawaita ta. Wanda wannan shine sunna, wannan wata fa'ida ce ba a mahallinta ba. Sanin ban karanta ra'ayin Ibn Taymiyyah game da tahiyar farko tsawaita ta ake ba. Wataƙila mutum ya duba littafinsa Al-Umda, Sharh al-Umda, Ismu Salah, ina so in duba in ga me ya faɗa a gurin, duk da cewa littafin Umda yana daga cikin farko-farkon littattafansa, yana matashinsa sosai, 20 da wani abu sanda ya kai ga ka cika 50 ka shiga na ba. Yana shekara 17 kakkumanta ya fara karantarwa, yana 17 ya fara karantarwa, na ɗan shekara 20 ya fara fatawa.
To amma a nan kaga shi almajirinsa yadda ya gani a aikace baya tsawaita tahiyar farko. Kuma wannan shine yanzu zo a sunna, hadisin Abdullahi bin Mas'ud: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jalasa litashahhud al-awwal ka'annahu 'ala ar-radaf. In annabi ya zauna tahiyar farko kamar yana kan wani wato gasashen dutse. Kasa mutum ya zauna kan gasashen dutse wuf zai iya tashi. Sauraka kaga kenan baya tsawaita tahiyar, wato yana tsayawa a abin nan, a ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, iyalan yake tsayawa sai ya miƙe, baya salati da sauran abubuwa da suke wannan sai a tahiya ta biyu. Wannan shi yafi kusa da sunna. Sahiyar ƙarshe ita ce ake abin nan, amma tafiyar farko wanda shi yafi kusa da sunna. Hadisi Abdullahi ibn Mas'ud hadisi ne tabbatacce, duk da ta hanyar ɗansa Abu Ubaida ibn Abdullah. Sai dai Abu Ubaida ibn Abdullah ruwayarsa daga babansa Abdullah ibn Mas'ud wijada ce sahiha, kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa, Ibn Rajab da sauran malamai. Wijada ce, wato ya samu littafin hadisan ubansa ne, saboda haka abin da ya samu kuma ingantacce ne. Haka duk da bai ji karatu a wajensa ba, amma ya samu iliminsa, kamar sahifar Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi wijada ce, ba sama'a ba ne. Kuma ya ce wa yajharu bit taslimatul ula hatta yasma' kull man hadar. In ya tashi sallamar farko yana bayyana sallamar kowa da yake gurin sa ya ji. Yace in ya gama sallah kuma yayi wa Allah subhanahu wataala, yayi wa annabi Allah subhanahu wataala yabo da kirari, ya ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Sannan ya fuskanto jama'a ya ci gaba da tasbihi da hailala wadda ake yi, yusabbihu Allah wa bihamdihi wa yukabbiruhu 33, ya cike da ta 100 da hailala kamar dai da ya zo a cikin sunna. To yake cewa haka yake yi. To kuma in yayi a ya ce an san al'adarsa, in ya zauna bayan asubahi baya son wani ya zo yana masa magana, ya fi son a bashi ya shagalta da aurat ɗinsa da ambatan Allah da istighfari. Haka zai yi ta yi, yana istighfari yana ambatan Allah, yusmi'u nafsahu, yana jiyar da kansa cewa rubbama yasma'u dhikrahu man ila janibi, wataƙila wanda yake kusa da shi a zaune yana jin abin da yake faɗa. An gane, ba wai kawai yayi sake wai shi yana kasa akwai da zai zugum kuma wai zikiri yake, ai ce ai a zuciya ake, a harshen kai riƙa motsawa, harshen kai la yazalu lisanuka lataban min dhikrillah, kalimatani khafifatani ala lisani. Saboda ka sai dole harshe yana miƙa, amma kawai kai zugum a ce ka ce wai ai zikiri nake, ce ai a zuciya nake, ce a zuciya tana da zikirinta, ba a ce babu ba, amma dai in kana son ka yi wannan zikirin da annabi yake faɗa, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar, istighfari, to harshen kai riƙa motsawa. Sai Ibn Taymiyyah yakan jiyar da kansa, in ma kana kusa da shi ma zaka ji abin da yake faɗa. Yace tare da haka kuma yana yi kansa, yana ɗaga kansa sama, yana ɗaga kansa sama. Ya san yaro an zo ya rawaito, ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana yukthiru min raf'i basrihi ila sama, min raf'i nazarihi ila sama. Annabi yana yawa ta daga kansa sama saboda tadabburi cikin malakutillah. Falam yanzuru ila afalam yanzuru ila malakuti samawati wal ardi wama khalaqa Allahu min shay, aw awalam yaraw ila malakuti samawati wal ardi wama khalaqa Allahu min shay. Allah subhanahu wataala ya ce ba za su ga mulkin Allah da yake sama da ƙasa ba. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at. Saboda haka ana san Ibn Taymiyyah yakan yawan daga kansa sama. To haka yake yi har sai rana ta daga, har sai rana ta daga. Lokacin da ake hana sallah ya wuce, to sannan sai ya tashi ya koma abin nan. Sannan daga baya kuma in ya tafi daga baya sake dawowa masallaci ya zauna kuma dan fatawa. Haka zai ta yi wa mutane fatawa, masu wasu bukatu suna zuwa, haka zai ta yi har azahar. Sai bayan azahar, sai azahar ta yi, sannan kuma sai ya tashi. Sannan in ya tashi kuma bayan sallar magariba ya taɗawu'i, ya karanta wani abu na cikin littattafansa da almajiransa.
Ya babba su fawaid bayan magrib kenan, irin wannan karatun da muke yi. Sannan daga baya ya koma ya shiga gida ya ci gaba da abin nan ɗinsa. To haka yake. Shi ne ya ce wa kana radiyallahu anhu kathiran ma yarfa'u tarafahu ila sama, yana yawan daga kansa sama, la yakadu yafturu min dhalika ka'annahu yara shay'an yuthbituhu bi nadrihi. In yana kamar wani abu yake gani wanda yake so ya tabbatar da abin ya yake. Fa kana hadha da'bu muddat iqamati bi hadrati, ya ce zaman zamana da shi haka na ga yana yi. Wannan abin da ya baka labari tun daga daren sa har safiyarsa har zuwa magariba har wani daren ya shiga, ya ce haka na gan shi yana yi gaba ɗaya, haka rayuwarsa. Sai ce fa subhanallahi ma aksara ma kanat, zaman da na yi sai na gan zama ne da ya takaita bai tsawo ba, saboda abin da yake samu na fa'ida tare da shi yana ga ko kwana nawa yayi bai daɗe ba. Ya laita haka na talat, ya ce wallahi ma marra ala umri ila al'ana zamanun kana ahabba ilayya min zalika alhin. Ce wallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa samun wani lokaci da na fi so a rayuwata ba kamar wannan lokacin da ya kasance tare da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wala ra'aytuni fi waqtin ahsana halan minni hina idhin, ban taɓa gani na a cikin wani yanayi mai daɗi mai kyau ba kamar wannan lokacin. Wa ma kana illa bi barakati Sheikh, ya ce wannan kuma albarkar malam ce da muke tare da shi. Yace wa akhbarani ghayr wahid mimman la yashukku fi adalatihi, ya ce ba mutum ɗaya ba ba biyu ba waɗanda ba a shakkar adalcinsu da gaskiyarsu sun bani labari cewa anna jami'a zamanin shekhi yanqadi ala ma ra'aytuhu. Shi haka lokacin malam yake tafiya kamar yadda na gani ɗin nan, zuwan ka ga yadda yake ɗin nan, ya ce to haka rayuwarsa take. Fa ayyu ibadatin wa ayyu jihadin afdalu min dhalika, wace ibada ce da jihadin da yafi wannan. To haka nan Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake ba da labarin cewa ya ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah idan ya fito daga sallar Juma'a, aka gama sallar Juma'a ya fito ya shiga gidansa, to da abin da ya samu na gurasa ko wani abu, wani abinci da ya raguwa ko wani abu da ya ajiye sai ya ɗauko, sai ya je ya samu wani wanda yake cikin yake buƙata a ɓoye sai ya bashi sadaka, sai ya bashi sadaka. Ya ce na ji shi yana cewa idan ya kasance idza kana Allah, idan ya zanto Allah ya umarce mu mu yi sadaka, ya umarci, yana nufin ya umarci mu'minai su yi sadaka idan za su gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ke cikin suratul Mujadila. Yace fasadaqatu bayna yaday munajatihi ta'ala afdal wa aula bil fadila. To kai sadaka lokacin da zaka gana da shi ai yafi. Idan wanda zai gana da ma'aiki sallar sa aka ce yayi sadaka, wanda wannan in ba a manta ba lokacin da muka zo tafsirin suratul Mujadila mun ce hukuncin ba wai an shafe wajibcin ne, an shafe wajibcin ne, da wajibi ne, amma ya ci gaba da zama mustahabbi ne ga wanda zai gana da Annabi sallallahu alaihi wasallama to ya ba da sadaka kafin ya zo ya gana da shi. To shi ne Ibn Taymiyyah yake cewa idan har ana son mai ganawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sadaka, to aula wanda zai gana da Allah ya ba da sadaka. Sauraka ranar Juma'a in ya je sallah ya abin nan, in ya fito zai tafi Juma'a, afwan, ba in ya fito daga Juma'a ba, in zai tafi Juma'a, in zai je sallar Juma'a, duk abin da yake da shi a gida sai ya ɗauko ya sadaka sannan ya fita, saboda zai je gana da Allah. Wanda Ibn al-Qayyim ne yake faɗa a cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, yake cewa wata rana ya zo ya same shi ya gama sallar asuba, ya zauna yana wuridinsa na bayan asuba, ya zauna har kusan rana ta raba bai ma tashi daga gurin ba. Daga nan sai yake ce mun, yake cewa Ibn al-Qayyim, yake cewa hadhihi ghadwati, ce law lam ataghadda hadha al-ghada la saqat quwwati, ce wannan shine abinci na safiya, in ban ci wannan ba to gaba ɗaya zan yi ni babu ƙarfi jikina, gaba ɗaya zan yi ni sororo ba ƙarfi tare da ni, wannan zaman da zan yi shine zai ƙara mun ƙarfi in tashi cikin nishaɗi. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila.
Yace da shi: la atruku dhikra illa bi niyyati ijmama nafsi wa irahatiha li asta'idda bi tilka ar-raha li dhikrin akhar aw kalaman hadha ma'nahu. Ce duk sanda na yi shiru ko na tsaya ban ci gaba da ambatan Allah ba, to ina bawa wato kaina ne damar dan hutawa, dan hutawa kamar break, da in ci gaba da wani zikirin, in samu in ci gaba da wani zikirin cikin nishaɗi. Saboda haka ne ma har yake cewa, kamar yadda Ibn Qayyim din jin mun karanta wannan Alwabilus Sayyib, yake cewa: inna fid dunya jannatan man lam yadkhulha la yadkhulu jannata al-akhirah. Akwai wata aljanna a nan duniya, duk wanda bai shige ta ba to ba zai shiga ta lahira ba. Ma'ana, duk mutumin da ba zai bauta wa Allah a duniya ya ji daɗin bautar ba, wanda ita ce aljannar duniya, to bai kama hanyar shiga aljannar lahira ba. Da hanyar aljannar lahira ba a samun ta sai ga wanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Aga amanu wa amilus salihati, to wannan al'amalu salih din ka yi shi tare da jin daɗinsa, kana mararinsa, kana jin ɗanɗaninsa, shi ne aljannatul duniya. To wanda duk bai shiga wannan aljanna ba, ba zai samu ta lahira ba. Saboda mutum ne mai ibadar gaske, kuma har lokacin da aka kama shi a cikin kurkuku haka yi ta bautar Allah, haka yi ta canza mutane, haka yi ta dawo da su kan hanyar Allah. In aka zo wajen al'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wannan farisul maidan ne, ba a magana. Maganar umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, wannan wani abu ne da yake wajibi a wajensa, musamman abin da ya shafi shirka da bid'a. Ibn Taymiyyah ya yaƙi wannan, ya yaƙe su da littafan da bakinsa, ya yaƙe su da hannunsa, ya yaƙe su da littattafansa, ya yaƙi barna har da takobinsa lokacin da Tatar suka shigo da lokacin da Nasara suka kama Akka cikin Falastin, suka mamaye garin Akka a cikin Falastin. Ibn Taymiyyah yana daga cikin waɗanda suka fita tare da rundunar musulmi a lokacin, sojojin musulmi a lokacin, yana gaba-gaba har aka je aka samu nasara. Wanda suka je yaƙin suka ce Allah subhanahu wataala ya ba da nasarar wannan yaƙin ta hanyar Ibn Taymiyyah, saboda shi ya tsaya ya dinga sawa sojojin musulmi karsashi, yana sa musu wato kyakkyawan fata a cikin zuciyarsu, wanda wannan yasa suka samu sabati. Saboda haka ta kowace nahiya Ibn Taymiyyah ya yaƙi barna da abin da ba daidai ba. Shi yasa littafansa zaka gani sun shiga cikin kowane ɓangare. Wani lokaci ka ga littafansa yana raddi akan Yahudu da Nasara, kamar Aljawabu Sahih liman baddala din al-Masih, yadda yake wani lokaci wani ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar As-Sarimul Maslul, Salim Rasul Shatimir Rasul, wanda wani Kirista ne ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya tsaya sai da aka kamo wannan mutumin, ya zo ya tuba, ya ma musulunta. To bayan ya tafi, ya fita, Ibn Taymiyyah abin nan, wasu daga cikin jama'a aka jajjefe shi. A lokacin za a shigo da shi ne aka jefe shi. To shi sarkin da yake mulki a lokacin da kirista ke nema, sai ya cewa Ibn Taymiyyah ne ya zuga aka jefe shi. Sai ya kira su lokacin Ibn Taymiyyah da shekara 33 lokacin da ya rubuta As-Sarimul Maslul. Ka girme shi ne ko? Ba a maganar Nura, Nura yayansa ne. To lokacin da ya kirawo su, sai ya sa aka yi musu bulala cewa sun shiga haƙƙin wani, zagin Annabi ba yayi. To duk da dai a lokacin ba haka ya dace su je a jefe shi ba, to amma jama'ar gari aka ce an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga wanda ya zagin, ai kaga ya samu kansa da ba su kashe shi ba. To daga baya mutumin nan ya je ya ce ya tuba, ya musulunta, ya kama hanyar Madina ne, wani ɗan uwansa ya bi shi ya kashe shi. To shi kuma daga baya shi wannan basarake yasa aka kira Ibn Taymiyyah, ya ba su haƙuri, ya nemi gafara, sai ya nemi afuwarsu abin da ya musu. To a lokacin ne ya rubuta As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Yana da littafi Idahu Dilala ala Umumin Risala, Mas'alatu fil Kana'is da sauransu. Hakanan 'yan falasifa, 'yan falsafa da ma'abota mantiki waɗanda suka dagula ƙwaƙwalen mutane, Suka rikita harkokin aƙida, sha'anin aƙida, su ma ya rubuce-rubuce a kansu, kamar irin littafin sa Bughyatul Murtad, wanda ya yi shi ne don ya raddi ga falasifa, hakanan da falasifa da ahlul ilhad. Hakanan littafin sa Ar-Radu alal Mantiqiyyin, shi ma ya yi shi ne don ya raddi ga mutanen masu mantiki as-Safadiyya, littafin sa as-Safadiyya, littafin sa an-Nubuwat da ya raddi akan su al-Baqillani akan harkar annabci, me ake nufi da annabci da sauransu. Ga littafinsa Minhajun Nubuwa, Minhajun Sunnan Nabawiyya, Minhajus Sunnan Nabawiyya fi radd fi naqd kalam Shi'at al-Qadariyya, da yayi kwatsa-kwatsa da addinin Shi'a. Haka nan ga littafinsa Al-Furqan bayna Awliya ar-Rahman wa Awliya ash-Shaytan, wanda yake raddi ga gulatus sufiya waɗanda suke kasa bambance tsakanin waliyai na gaskiya da waliyai na ƙarya. Banda littattafan da yayi, yana yi wa Mu'tazila da Asha'ira da Karramiya da Kullabiya, yana musu raddi, kamar Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql wanda yake raddi ga Razi, kamar Sharh al-Asfahaniya, kamar abin nan al-Aqidatul Hamawiyya, kamar at-Tadmuriyya, kamar at-Tis'iniyya. At-Tis'iniyya wajihi sama da 90 ya faɗa don tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya takallamu bi sautin wa harf. Mujalladi 2. Tafinsa Sharhu Hadithun Nuzul. Yana da littafai wanda ko a wancan karan mun ce ba wanda zai iya gaya maka adadinsu a yanzu. Ibn Taymiyyah yayi munazara, wato yayi munazara da mabiya addinai da aƙidu daban-daban, yayi da Nasara, yayi kuma da 'yan bida'a. Yana yaransa akwai wani bai huri da ya riƙa tare shi yana ƙarami, kamar yadda Al-Bazzar ya ka Al'alamul Aliyya, yana ƙarami yake tare shi yana faɗa masa shubuhohi, Ibn Taymiyyah yana warware masa su. Shi a tunanin sa wataƙila yana ga ko zai rikita wa Ibn Taymiyyah kwakwalwarsa tun yana ƙarami, ya sa shi zama bai Yahudi ko wani abu. In ya tare Ibn Taymiyyah ka shubha, Ibn Taymiyyah sai ya bi kan shubhan nan ya katsa kwatsa da ita, ya baje ta. Gobe ma sai ya tare shi da wata shubha, jibi ma haka. Da abin ya mamatu yana ta rusawa, ƙarshe bai Yahudan sai musulunta. Ya zo barbara ya koma da ciki zai. Saboda haka ya fahimci ashe addinin banza yake riƙe da shi. Haka nan ya yi munazara da wasu kiristoci uku da suka zo suka same shi, shi ma daga Sa'id Masr suka zo suka same shi, ya tsayar musu da hujja cewa abinda suke kafirci ne. Mu Alqur'ani ya gaya mana laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya faɗi cewa kafirai ne, to amma su ba su yarda kafirai ba ne. Saboda haka suka zo, ya zauna da su, ya munazara da su cewa abinda suke yi ba addinin Annabi Ibrahim ba ne alayhi salam. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Sai suka ce masa ai duk abin da muke yi kuma musulmi kuna yi, irin abin da muke faɗa game da Maryam mahaifiyar Annabi Isa, da irin yadda muke sujjada muke neman gafara a wajenta muke, kuma musulmi kuna yi da sai sittu Nafisa, sittu Nafisa. Kusa a Masar akwai kabarin Nafisa bintul Hassan ibn Zaid ibn Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, ɗaya daga cikin Alul Baiti. Nafisa ‘'yar Al-Hassan ɗan Zaid ɗan Al-Hassan ɗan Ali ibn Abi Talib. Kabarinta yana nan ana ta shirka tun jimawa, tun zamanin su Ibn Taymiyyah. Zahabi in ka duba tarjama ta Siyar A'lam an-Nubala za ka ga yana ana mata sujjada, ana yin abin da Allah ake wa tun a wancan lokacin, balle yanzu da sunnar ake da aqidar ake yaƙatta. Sai waɗannan kiristocin suke ce ai da abin da muke yi abin nan a gurin Maryam kuma musulmi kuna yi ga sittu Nafisa, haka kuke mata, ku mata sujjada, ku nemi gafararta, me bambanci mu da ku? Sannan kuma kuna neman agajin salihai, tastagisuna bis salihin. Wata ɗayan ku ya zo faɗuwa kira wani sali, wani wali, game da mu muke kiran Jesus, mu ce Jesus, su ma kuma ku faɗi wani shehi. Suke gaya masa ce kuma ga shi mu in haka ne mun riga ku, saboda haka in haka ne namu ya fi zama daidai tunda mu ne a gaba muka riga.
To shine sai Ibnu Taymiya yake ce musu, yace duk wanda yayi wannan abin da kuke faɗa, fa fihi shabahun minkum, to yayi kama da ku ne. Wa hadha ma huwa dinu Ibrahim, amma ba dinin Annabi Ibrahim bane wanda Annabi Ibrahim yake kai, domin addinin da Annabi Ibrahim yake kai shine Allah na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a, mu bauta wa Allah kan mu haɗa komai da shi. Saboda haka ba ya da kini, ba ya da mata, ba ya da ɗa. Wala nushrika ma'ahu malakan wala shamsan wala qamaran wala kawkaban. Ba za mu haɗa shi da rana ko wata ko wani mala'ika ba, ba za mu haɗa shi da wani annabi ko salihi ba. Annabawa duka, ya ce da su, annabawa duka mun yi imani da su, haka nan muna girmama su, muna ba su darajar su, kuma muna musu biyayya, muna gaskata su cikin duk abin da suka faɗa daga Allah subhanahu wata'ala, muna musu da'a, kamar yadda Annabi Nuhu da Salihu da Hudu da Shu'aibu suka ce an ibudullaha wattaquhu wa ati'un. Saboda haka suka sanya ibadar Allah da taqwa gare shi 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 kadai, kuma su kuma ayi musu da'a. Bauta ga Allah da taqwa shi kadai ake wa, su kuma ayi musu da'a. An ibudullaha wattaquhu, sai ce wa ati'un. To ya dai musu wannan bayanin, ya zanto har suka zama ba abin da za su iya faɗa, suka tafi suka ƙyale shi. Sauraka ya yi munazara da Yahudawa da Nasara, ya tabbatar musu da cewa abin da suke kai, shari'a da suke kai ta gaskiya ma an shafe ta, Ƙur'ani ya zo ya shafe ta. Sannan abin da suke tutiya da shi da dama ba su da inganci. Wai tabbatar musu da gaskiyar manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya yi munazara da 'yan ta'ifar Rifa'iyya, al-Ahmadiyyatir Rifa'iyya, mabiya Ahmad Rifa'i, da su ma suna nan da yawa, akwai su a Syria, akwai su a Masar, suna da kulumboto da wani sihiri-sihiri da rufa'ido da siddabaru iri-iri. To tun lokacin Ibn Taymiyyah ya zo ya same su da wannan siddabaru, zaka suna wasa da maciji, suna shiga wuta, su haɗi wuta, su yi waye da wuta, wanda yake suke nuna mutane karama ce, wanda kuma ba komai ne, kawai rufa'ida ne, ba ma tsafi ba ne, rufa'ida ne. Suna amfani da wasu hanyoyi wanda kai da gaggawa ba za ka gane ba. Ba gashi kwanan nan kuna ga wani kudu kowa ya gani ai zai maku, amma dabara ce kawai, saurin hannu ne. Suna cewa khiffatul yad, saurin hannu ne, kai baka kula ba. Kuɗin daman suna nan makale a takardar, amma yayi mata wani lafi da kai ba ka gani ba, sai ga kamar ba komai, amma baya kuɗi ne, nan kuma kaga ya sa takardu. Ko ya zo kawai ga ana zuba ruwa, ana wanke hannu, kaga wuta ta tashi daga cikin ruwa, tare da ba a san cewa yana amfani da wani sinadari, wani sinadari ne wanda idan ruwa ya taba shi kuma zai riƙa fitar da wuta. To da shi suke haɗawa da ƙasar da suke zuba. To Ibn Taymiya yayi munazara da Rifa'iyya, waɗanda suke nuna cewa suna Allah ne, Allah ya ba su karamomi saboda shehin su da suke bi, Ahmad Rifa'i. Ibn Taymiya sai aka tara mutane, ya ce ƙarya kuke yi, kuna da awar kuna iya shiga wuta, a hura wuta ku shiga. Ya ce ni ma zan shiga tare da ku, amma da sharaɗi, ni da ku a kawo khal, an san khal, a kawo khal mu wanke jikinmu, mu abin nan, afwan, mu wanke jikinmu. Suna sa wani khal ne a jikinsu, a ka sabulu mu wanke jikinmu, mu yi wanka mu shiga. Suna akwai wani khal da suke amfani da shi wanda za su shafe mai ne, su shafe jikinsu, akwai man kwaɗi suka shafe jikinsu da shi. To akwai ɗan daƙiƙai da za ka yi wuta ba ta fara ƙona ka ba, saboda haka za ka iya shiga ciki ka wuce ba tare da ta fara taɓa jikinka ba, saboda wannan sinadarin man da ka shafa a jikinka. To shi suke shafe jikinsu da shi. Sai ya ce a kawo sabulu, ni da ku kowa ya yi wanka, kaga don an yanke sinadarin. Ya ce ku shiga, ni ma zan shiga. Suka ƙi yadda saboda to wannan an yi ta gaban shi sarkin gari. Aka kira sarki aka ce su taru. Ibn Taymiya ya ce na yi kalubalance ku, ku yi wannan, ni ma zan yi. Ƙarshe suka ƙiya. Ya yi munazara da almutakallimun, musamman Asha'ira, wajen tabbatar da sifatullahi al-khabariyya, irin su daidaiton Ubangiji akan al'arshi, irin su tabbatar masa da hannu, irin su almaji wa ja'a rabbuka, su ce sifatullahi al-khabariyya. Akwai sifatullahi zatiyya, irin su hannu da sauransu. To sun yi ta rigima da shi akan wannan, musamman lokacin da ya rubuta Aqidatul Wasitiyya, Da al-aqidatul hamawiyya, aqidatul wasitiyya, tsakanin la'asar da azhar ya rubuta ta. Ita ce yanzu sai ka yi watanni, ayi watanni ana ta ƙoƙarin a karanta mutane su fahimta. Bain al-asr wa bain adh-dhuhr wal asr ya gama rubuta ta. An ce je ya rubuto aqidarsa, shi aqidar, tunda ya ce shi bai da tamu ba mu mutanen, to ka je ka rubuto taka. Shi ne ya zauna zuwa la'asar ya gama rubuta masa, tun daga abin da ya shafi aqidarsa ga Allah, mala'iku, waɗannan arkanul islam ɗinka, har zuwa sahabbai. Kuma kowanne ya faɗa ya ka aya ka hadisi, ka aya ka hadisi, ka aya ka hadisi, ba magana sa ciki, ba magana sa ciki. Akwai risala kacokam da aka rubuta akan munazarar Ibn Taymiyyah, munazarat ɗinsa, shi al-munazaratul aqdiyya da suka shafi aqida, al-munazaratul aqdiyya li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Risala ce ta magister, ta masters da aka gabatar a Jami'ar Islamiyya, wani da ake kira Haitham Ibn Qasim al-Himri shi ya rubuta ta. Mujalladi ƙatu zai kai wajen shafi 700 da wani abu. Munazararsa da 'yan biɗa, munazararsa da Yahudawa da falasifa da waye da waye, duk ya tara su. An buga shi sama da kusan shekara 8 ko abin nan baya da suka wuce. Saboda haka Ibn Taymiyya ya yi munazara da mutane da yawa. A cikin fatawa akwai maganar munazararsa, akwai alhamawiyya, akwai i'tiradat da aka rubuta masa wanda ya bada ansa a Masar, shi al-i'tiradat al-misriya al-aqidat al-hamawiyya da sauransu da sauransu. Muka ce za mu yi ta magana akan Ibn Taymiyyah, akwai mihnarsa da ya shiga, ɗaurinsa da aka yi ta yi. Za mu zaɗe, za mu daɗe a nan. A'a, mu bar shi nan, mu bar shi nan. Yanzu dai ɗan abin da ya rage, bari mu faɗi wafatinsa. Ibn Taymiyyah ya rasu akwai adari ko? To shi kenan, in an nace sai mu ɗan ƙara wani abu sati mai zuwa, in mun gama sai mu abin nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba su wala, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.